Ko budurwa ne ko mata ne, don rashin iya magana ba mata ko budurwa kaɗai ba, zamantakewa a cikin mutane, 'yan uwa, kai har iyaye. Wallahi rashin iya magana zai sa ka dinga ɓata musu rai, kana yawan ɓata musu rai. Kuma yau da gobe kana yawan ɓata ma iyayenka rai, ba za ka ga daidai ba. Ko rashin ba da dama a yi magana. Rashin ba da dama a yi magana shine matarka ko budurwa tana da damuwa wanda ba wanda za ta iya gaya ma wa sai kai. Kai ɗin nan kai take gani, kai za ta iya gaya ma damuwarta. To kuma kai ɗin nan baka da lokacinta. Mata da yawa wannan halin naku na maza yana sa su shiga depression. Ka zauna da matanka, ka ba ta dama ta yi magana, kar ka katse ta, ka barta ta kai aya, tana sa ran hope ne fa yasa za ta gaya maka damuwanta. Saboda tana tunanin ko ba za ka yi mata maganin damuwanta ba, at least za ka gaya mata magana mai daɗi da zai sanyaya mata zuciya. Maybe a cikin maganganun nan da kake gaya mata har ƙwaƙwalwanta zai yi settling, ta gano mafitan damuwanta da kanta. Amma maza ba ku da lokaci. Abin takaici, abin mamaki shine mutum yana da mace a gida, ƙila mata ɗaya, biyu, uku, har huɗu, bai da lokacinsu, amma kuma yana da lokacin budurwa a waje. Yana da lokacin budurwa a waje, zai iya bata awa 5 a yini yana yawo da ita, yana faranta mata rai. Matarka ta gida ba za ka iya bata minti 30 ka ji damuwanta ba. Gaskiya ya kamata mu gyara sosai. To duk wannan abubuwan a zamantakewa, musamman farkon zamantakewa, yana saurin lalatawa gaskiya. Gara idan aka ce zama yayi zama, to akwai wanda za su iya tolerating, amma ni fa ko zama yayi zama fa akwai abin da ba zan iya tolerating ba fa. A matsayina na mace, maganan gaskiya, ba zan iya tolerating ina da miji bai da lokacin da zai ji damuwa na ba, bai da lokacin da kawai ni ba ni da wani amfani a wurin shi. Ta yaya? Abin da ya sani kawai in ya dawo gida ta ba shi abinci ta ci, ya ci abinci, ta biya mai buƙata. Maza, ku ji tsoron Allah, don Allah mu dinga gyarawa, ku taimake mu, ku ne iyayenmu, ku ne mazajenmu. Abu na shida, ko in ce kuskure na shida a cikin kurakuranmu guda 12, shine rashin gaskiya da ɓoyewa juna sirrika. Rashin gaskiya da ɓoyewa juna sirrika. Misali, rashin gaskiya shine akwai namijin da zai zo neman aurenki, zai ce miki ke ne mace na kaza da zan aura, ke ce mace ta biyu da zan aura. Maybe zai iya ce miki ‘ya'yana biyu, matana ɗaya. Aurenka nawa? Aurena biyu, ke ce aurena ta biyu. Sannan a haƙiƙa ne fa shi abin da ya gaya mata kenan, amma a gaskiyan magana ƙila matan shi uku, ita ce ta huɗu da yara 10. Sannan a ke zai aura na huɗun ma, in bincike ya bincike za a gane kafin ke ma ya auri wasu da dama ya saki. Wannan sirri ne da ya kamata ta sani. Sirri ne da ya kamata ta sani, saboda ko ba daɗe ko ba jima, in dai har ka aure ta, dole za ta sani. Dole za ta sani. Kuma daga ranar da ta sani, ta gane cewa a farkon nemanta da kai ƙarya kai mata, ka ɓoye mata wani sirri, daga ranar za ta ɗau ɗamarar rabuwa da kai. I'm telling you. Ina gaya muku halin mata ne, daga ranar za ta ɗau ɗamarar rabuwa da kai ko ta wani hali ne.
Saboda tuni wanda zai ɓoye maka irin wannan sirrin da ya danganci aure da zamantakewan aure zai iya kashe ka. Mazan yanzu suna neglecting wannan abin, suna ganin kaman ba wani abin damuwa ba ne, ai in ta riga ta zo, ta riga ta zo. Ba macen fa da inda ta zo ta riga ta zo. Babu wannan macen a rayuwar nan na duniyan nan da muke ciki. Idan an ce a da an samu, ba zan yi musu ba, amma a yanzu babu macen da zaka ce idan ta zo ta riga ta zo, sai yanda kai da ita. Ƙarya ne, ƙarya ne, ku daina yaudaran kanku da wannan. Ka fito mata a mutum gaskiya, ni aure na 9, aure na 10, yara na 20 da kaza, ke ce aure na ta kaza, yanzu mata kaza ne a gidana. Ko da ta zo ta sani, tana sane ta aure ka, ko da ta ji daga baya ba zai surprising ɗinta ba, saboda already ka riga ka gaya mata dama. Dan Allah mu kiyaye wannan. Abu na bakwai, ko in ce kuskure na bakwai a cikin kurakuran da muke yi a farkon zamantakewa ko a daɗaɗɗen zamantakewa, tunda dukkan zamantakewa zamantakewa ne, shine haɗa matarka ko budurwarka da matarka ta baya ko da budurwarka ta baya. Idan ka ce za ka haɗa matarka da budurwanka, matarka yanzu da kake aure da ko da matarka wanda ka riga ka rabu da ita, abin akwai ciwo fa, za ka zubar da mutunci if care is not taken. Idan ba kai hankali ba, za ka zubar da mutuncinka, mutuncinka zai zube kurku. Saboda me? Tunanin da zai fara zuwa mata farko shine, kana son matan naka ka rabu da ita? Idan macen arziki ne, me yasa ka rabu da ita? Saboda zaka ji wasu mazan suna cewa ni ba haka matana take min ba, ko ba haka matana ta saba min ba. In kana so ka zauna da yanda ka saba, me yasa ka rabu da ita? Shine tambayan. In kana son ka zauna da yanda ka saba, me yasa ka rabu da ita? Ya kamata a cikin zamantakewa a cire wannan maganan. Ba maganan wani tsohuwar budurwa ko wata tsohuwar mata. Wancan in ka san da sauran gugguɓin santa a zuciyanka, ni ba na advising ɗinka kai aure a lokacin. Ka zauna ka natsu har ka cire ta, ka yi fighting ɗin cire ta a zuciyanka, ka yi ƙoƙarin cire ta a zuciyanka har ka natsu, ka daina tunaninta kafin ka yi wani aure. Shine abin da zai ceci zamantakewanka. Amma idan ka je kana gaya ma amaryanka cewa ai kai matanka ba haka ta saba yi maka, wata rana za ta gaya maka maganan da za ka yi da ka sani. Saboda yau da gobe zuciya zai tunzura ta ta gaya maka wani mummunan magana. Ba zan faɗi ko menene za ta iya gaya maka ba, amma ka shirya, wata rana za ta iya gaya maka.